Mu yabi Ubangiji.
Praise the name of the Lord.
Mu yabi sunan Ubangiji.
Brethren in the Lord, we want to welcome you to yet another edition of our program, your program,
‘Yan uwa cikin Kristi, muna so mu marabce ku a wannan wani program namu, wato kuma naku, Almajirin Kristi.
The Disciples of Christ. We thank God for the last episode we had.
Mun gode wa Ubangiji domin wato kan maganar da muka ji a da.
We looked at every sinner is under the bondage of sin.
Mun dubi cewa kowane mai zunubi yana ƙarƙashin ɗaurin zunubi.
And we are continuing today in another episode.
Yau kuma mun zo za mu sake kasance a kan wata kan maganar.
Shall we pray?
Bari mu yi addu'a.
Heavenly Father, Father of our Lord and Savior Jesus Christ, we thank you because you are the author of the world. It is another opportunity, O God, to disseminate your word. We pray, Spirit of the living God, you will back up every declaration and you will convey the heart of our listeners even to the salvation of their souls in the name of Jesus.
Amen.
Lord, we pray, O God, through the medium of your word, you will bless your people.
Amen.
Make your word a blessing to their lives.
Amen.
In Jesus' precious name we pray.
Amen.
Amen and amen.
Amen.
In the last episode,
A kan maganar da muka yi,
I was able to define what bondage is.
Na faɗi ma'anar menene ɗauri.
And I told us that anything that holds you captive by force is a bondage.
Na gaya mana cewa Duk abin da ya riƙe ka da ƙarfi wato ɗauri ne.
And I also told us that anything that compromises sanctification in your life is a bondage.
Na sake gaya mana cewa Duk abin da yake kawo rashin tsarki a cikin rayuwanka zunubi ne.
And that is why we want to look further today.
Ɗauri ne. Yau muna so mu ci gaba.
And what are we looking at today?
Me muke so mu duba a yau?
We are looking at signs that a sinner is in bondage.
Muna so mu duba alamomin da zai nuna cewa mutum yana ƙarƙashin ɗaurin zunubi.
Signs that a sinner is in bondage.
Alamomin da za su nuna cewa mutum yana cikin ɗaurin zunubi.
Our text is John chapter 8 and verse 34.
Wato, nassinmu shine Yahaya Sura 8.
Jesus answered them, "Verily, verily, I say unto you,
Hakika, hakika ina gaya muku,
whosoever committed sin is the servant of sin."
Duk wanda yake aikata zunubi bawan zunubi ne.
John chapter 8 and verse 34.
Yahaya Sura 8 aya 34.
You may be asking,
Za ku iya yin tambaya, ko kuma za ku iya yin mamaki.
or you may be wondering, How do I know that I am under the bondage of sin?
Ta yaya na zan iya sanin ina ƙarƙashin ɗaurin Shaiɗan ko kuma zunubi?
That is why we want to mention to you signs to know whether you are under the bondage of sin or not.
Da haka za mu bayyana muku alamomi ku gane ko kuna cikin ɗaurin zunubi ko kuma a'a.
So if you want to know whether you are under the bondage of sin or not, the following will communicate the message to you.
Idan kuna so ku sani ko kuna ƙarƙashin ɗaurin zunubi, waɗannan abubuwa da za mu lasafta za ku gane.
A sinner under bondage
Mai zunubi a ƙarƙashin ɗauri
may know what is right, but lack power to do it.
Zai iya sanin abin da ya kamata ya yi daidai kuma amma zai iya rasa samun ƙarfi ya yi wannan.
That you know what is right does not mean you can do it.
Da cewa ka san abin da yake daidai ba lalle ne ka iya yin shi ba.
So anytime you know what is right and you don't have the power to do it, you are under the bondage of sin.
Yana nuna cewa duk lokacin da ka san abin da ya kamata kai mai kyau ka kasa yi, kana ƙarƙashin ɗauri kenan.
Like we defined bondage in the last episode,
Kamar yadda muka bayyana ɗauri a kan maganar mu ta da,
that whatever holds you captive by force.
Da cewa duk abin da ya riƙe ka cikin ɗauri da ƙarfi.
So when you know what is right and you lack power to do it, you are under a bondage.
Idan ka san abu mai kyau kuma ka rasa ikon aikata wannan, wato kana ƙarƙashin ɗauri.
Another thing to know whether you are under bondage is that
Abin da kuma za ka sake sani ko kana cikin ɗauri shine
you feel conviction, but you resist repentance.
Wato kana cike da sani kuma amma ka ƙi tuba.
You will feel convicted, but you will resist repentance.
Ka san abun kuma amma ka ƙi, ka gagara tuba.
You listen to the word of God every time.
Za ka ji magana Allah a kowane lokaci.
You go to church every day.
Kana zuwa ikkilisiya koyaushe.
You hear the word of God, but you resist repentance. You justify yourself.
Kana jin maganar Allah amma kuma ka gagara tuba.
Number three signs,
Na uku, alama ta uku.
you justify sin rather than forsaking it.
Kana ɗaukaka zunubi maimakon a barinsa.
You will justify sin rather than forsake it.
Kana ɗaukaka zunubi maimakon barin shi.
They were telling someone, "My brother, this thing you are doing is not good."
Ana gaya wani, ke ɗan uwana, abin da kake yin nan ba shi da kyau.
He said, even David
Ya ce ko Sarki Dauda ma yana da mataye da yawa.
had many wives. David did this.
Dauda ya yi wannan.
And God still said he is the man after his own heart.
Allah kuma duk a haka ya ce shi mutum ne a cikin zuciyarsa.
The literal question I asked him was that, "Are you David?"
Wata tambaya da na yi mara ita ce, na ce, kai Sarki Dauda ne?
And even if you are David, do you have the grace of David?
In kai Dauda ne ma kuma kana da alherin da Dauda yake da shi?
So a sinner under bondage will be looking for self-justification instead of forsaking sin.
Mai zunubi ƙarƙashin ɗauri zai ka duba yadda zai kare wannan maimakon ya bashi.
Another sign that a sinner is under bondage,
Alama ta gaba wanda zai nuna cewa mai zunubi yana ƙarƙashin ɗauri,
they will repeat behaviors they hate.
za su kai aikata halayen da ba sa so.
What they don't want to do is what they will find themselves doing.
Abubuwan da ba sa so su aikata su shi za su samu kansa suna aikatawa.
Don't forget, I want to remind you.
Kada ku manta, ina so in tunashe ku.
I told you, I said sin starts voluntarily.
Na gaya muku, Na ce zunubi ya fara wato domin son kai so.
Repeated sin becomes habitual,
Zunubin da kake sake aikatawa zai zama maka yanayin rayuwanka.
and habit become bondage.
Yanayin rayuwan da kake aikatawa na zunubi zai zama ɗauri.
So when repeated behaviors you hate, you find yourself doing it, you are under a bondage.
Idan kana aikata zunubin da baka so ka yi shi, wato kana ƙarƙashin ɗauri kenan.
In other words, what you don't like doing, what you detest, you find yourself doing it, you are under the bondage of sin and you can no longer help yourself.
Ma'anar shine idan ka samu kanka kana aikata abin da baka so ka yi, wato yana nuna cewa kana cikin ɗauri kuma ba za ka iya ceton kanka ba.
In John chapter 3 and verse 19,
Yahaya Sura 3 aya 19.
John chapter 3 verse 19,
Yahaya Sura 3 aya sha tara.
the Bible says men love darkness rather than light
Littafi mai tsarki sun ce mutane sun ƙaunaci duhu fiye da haske,
because their deeds were evil.
domin ayyukansu mugaye ne.
What do we mean here?
Me nan yake nufi?
Bondage does not always look dramatic.
Wato ɗauri baya nuna kaman drama ne,
It often looks normal.
Abin yana zama kaman gaske, abin yana zama kaman gaske ne, kaman ba abin da yake faruwa.
It looks normal, as if nothing is happening. Now let's look at the first claim of freedom.
Muna so mu duba a yanci na farko,
The first claim of freedom.
Wato yanci na farko.
In John chapter 8, verse 33.
A cikin Yahaya Sura 8 aya 33.
John chapter 8, verse 33.
Yahaya Sura 8 aya 33.
The Jews said,
Yahudawa suka ce,
We be Abraham's seed, and we never in bondage to any man."
Mu zuriyar Ibrahim ne, ba mu taɓa zama bayin kowa ba.
What were the Jews doing here?
A nan me Yahudawa suke yi?
They deny bondage while standing before the Roman Empire.
Suna ƙin ɗaure kuma suna zama wato a ƙarƙashin sojojin Romawa.
And sin ruled their hearts.
Sai kuwa zunubi ya mulki zukatansu.
I want us to take note of the following lesson from the declaration of the Jews here.
Ina so mu ɗauki wannan darasai a ƙarƙashin furtawa na Yahudawa a nan.
Religious identity does not cancel spiritual slavery.
Sunan addini baya yantar da mutum.
Religious identity
Wato suna na addini
does not cancel spiritual slavery.
baya iya ɗauke ɗauri na ruhaniya.
Number two, lesson to know from the declaration of the Jews.
Abu na biyu, mu ji wato furcin Yahudawa.
Church attendance does not free you.
Kasancewa a cikin ikkilisiya bai baka ‘yanci ba.
Number three, things to note or to learn from the declaration of the Jews.
Na uku, abin da ya kamata mu sani a cikin furtawa ta Yahudawa.
Heritage does not free you.
Wato gado ba zai iya cetonka ba.
And then number four things to note there.
Abin da ya kamata mu sani a nan kuma,
Morality does not free you.
wato ɗabi'a ma ba za ta iya cetonka ba.
Only Christ frees.
Kristi ne kawai yake ba da ‘yanci.
If you belong to any denomination,
Idan kana Kowace ikkilisiya.
And you are saying, as far as I'm a member of the Apostolic Church Nigeria, Lomna Territory, my heaven is sure.
Kana cewa ni ɗan ikkilisiyar a manzanni ne, ina da tabbacin ceto na.
You may even claim Baba Adeboyega prayed for me before he died.
Za ka iya cewa Baba Adeboyega ya yi mini addu'a kafin ya mutu.
Baba Sakpo laid hand on me.
Baba Sabo ya sa hannunsa a kaina.
Baba Jemigbo ordained me.
Baba Jembo ya shafe ni.
Baba Olutola was the one who ordained me an apostle.
Baba Olutola shine ya sa na zama manzo.
Or in any title of their category.
Ko kuma dukan wani matsayi a cikin kamar haka.
Religious identity does not cancel spiritual slavery.
Sunan addini baya ɗaukewa ɗauri na ruhaniya.
It is only when you come to Christ that you can be free.
Iyakaci kawai in ka zo gurin Kiristi ne za ka iya zama.
Quickly, let's look at the consequence of remaining in sin.
Ba da daɗewa ba mu duba sakamakon ɗauri na zunubi.
Consequence of remaining in sin.
Sakamakon kasancewa cikin zunubi.
John chapter 8 and verse 35.
Yahaya Sura 8 aya 35.
John chapter 8 verse 35.
Yahaya Sura 8 35.
The Bible says the servant abided not in the house forever.
Littafin mai tsarki ya ce bawa ko baya zaune a cikin gidan har abada.
What does that mean, brethren?
Mai wane yake nufi, ‘yan uwa?
Slave
Bawa
has no permanent inheritance.
ba shi da gado na har abada.
Slave has no permanent inheritance.
Bawa ba shi da gado na har abada.
Sin leads to the following.
Zunubi yana kaiwa zuwa ga abubuwan nan.
If you are living in sin, it leads to the following.
Idan kana zama cikin zunubi, zai bishe ka zuwa ga waɗannan abubuwa.
Separation from God.
Rabuwa da Allah.
Separation from God.
Rabuwa da Allah.
Loss of eternal life.
Rashin rai madawwami.
You will face judgment.
Za ka fuskanci hukunci.
Because Romans chapter 6 verse 23.
Saboda Romawa Sura 6 aya 23 ta ce,
Bible says, for the wages of sin is death.
Littafi mai tsarki ya ce aikin zunubi mutuwa ne.
Sin always pays,
Zunubi yana bayaswa kowane lokaci,
but it pays in death.
amma kuma yana biya zuwa ga mutuwa.
We want to plead with you, our listeners.
Muna so mu roƙe ku masu jinmu,
If you are wallowing in sin,
idan kuna wasa cikin zunubi,
the Bible says you are under the bondage of that sin
Littafi mai tsarki ya ce kuna ƙarƙashin ɗaurin wannan zunubi,
and you can no longer help yourself.
ba za kuma ku iya ceton kanku ba.
But we are recommending to you today Jesus the deliverer.
Amma yau muna miƙa muku Yesu mai fansa.
We are recommending to you today Jesus the Savior.
Muna miƙa muku yau Yesu mai ceto.
If you come to him today, he will deliver you.
Idan kun zo gare shi a yau, zai kuɓutar da ku.
If you come to him today, he will break the cord of sin.
In kun zo gare shi yau, zai cire igiyar zunubi.
If you come to him today, he will break the chains of sin.
In kun zo gare shi yau, zai raba ku da sarƙar zunubi.
As you are hearing us this day,
Kamar yadda kuke jin mu a yau,
I want to implore you to make up your mind.
ina so in marabce ku,
Say, Lord, I can no longer help myself.
ku sa zuciyanku cewa ya Ubangiji, ba zan iya taimakon kaina ba.
Save and deliver my soul.
Ka taimake ni ka kuɓutar da raina.
Like I told us in one of our episodes,
Kamar yadda na gaya mana ɗaya daga cikin kan maganar mu.
salvation is as simple as ABC.
Ceto yana da sauƙi kamar abacada.
Just accept him,
Kawai ku karɓe shi,
believe in his power,
ku gasganta da ikonsa,
confess him as your Savior and Lord.
ku furta shi a matsayin Ubangijinku da mai cetonku.
It is my prayer today that you accept him, believe him, confess him, he will save you.
Addu'a mu shine yau idan kun karɓe shi, kun furta shi, zai cece ku yau.
As we want to round up this episode,
Kamar yadda muke so mu gama da wannan kan maganar,
let's look at the hope, freedom through the Son of God.
mu duba bege 'yanci ta ɗan Allah.
Hallelujah. Even though you are under the bondage of sin,
Ko da kuna ƙarƙashin ɗaure na zunubi,
even the devil has captured you,
ko da Shaiɗan ya kama ku,
there is hope for you.
akwai bege gare ku.
If you can hear me, wherever you are, online or on site,
Idan kuna iya jina, duk inda kuke, a kan yanar gizo,
I want to declare to yourself, there is hope for me.
Na so in bayyana muku cewa akwai bege gare ku.
Jesus does not expose bondage to condemn,
Yesu Kiristi baya bayyana ɗauri domin ya kayas,
but he exposed bondage to deliver.
amma yana bayyana ɗauri domin ya kuɓutas.
And that's why in John chapter 8, verse 36,
Don haka cikin Yahaya Sura 8 aya talatin da shida
the Bible says, "If the Son therefore shall make you free, you hearing us, shall be free indeed."
Littafi mai tsarki ya ce idan ɗan ya yantar da ku, lalle za ku zama yantattu, ku da kuke jin mu, ku da kuke jin mu.
Tonight you shall be free from the bondage of sin in the name of Jesus.
Yau da daren nan za ku samu ‘yanci daga cikin ɗaurin shaiɗan cikin sunan Yesu.
As we are running up, you need to have the understanding of what true freedom is.
Kamar yadda muke kammalawa, Ya kamata ku gane ainihin meye ma'anar yanci.
There are many professed freedom, but there is only one true freedom, and you need to have the understanding of that true freedom.
Akwai shauran yanci, amma akwai yanci ɗaya na gaskiya, kuma ya kamata ku san wannan yancin.
There are those who will tell you if you put this in your pocket and you are walking about, you will be safe, nothing will happen to you, you will live a free life, but it is temporal.
Wasu za su gaya muku cewa idan kun saka wannan abun a aljihunku za ku ka iya tafiya hannu sake, amma wannan abun ɗan ƙaramin ɗan lokaci kaɗan ne.
So, understanding what true freedom is.
Ganewar ainihin gaskiyan yanci.
One, freedom from sin's power.
Na ɗaya, Yanci daga ikon zunubi.
Freedom from the power of sin.
Yanci daga iko na zunubi.
Two, freedom to obey God.
Na biyu, Yanci na yin biyayya ga Allah.
Three, freedom of conscience.
Na uku shine yancin lamiri.
And number four, freedom with eternal security.
Na huɗu, Tabbacin rai na har abada.
Number five, religion reforms behavior
Na biyar, addini yana iya gyara hali
and freedom from Christ.
Kuma wato yanci a cikin Kristi.
Christ has come
Kristi ya zo shi
to offer you liberty.
Domin ya ba ku yanci.
He has come to offer you freedom and to be free indeed.
Ya zo ya ba ku yanci Kuma ku zama sakakku daidai.
And I pray for you as you are listening to us.
Na yi muku addu'a kamar yadda kuke jin mu.
Your freedom in Christ shall be perfected in the name of Jesus.
Yancin ku cikin Kristi zai zama cikakke cikin sunan Yesu.
We want to apply the word of Jesus into our lives in two ways.
Muna so mu haɗa kalmar Yesu cikin rayuwarmu a hanya biyu.
Number one way, to the sinner.
Na ɗaya, hanya ta ɗaya, Zuwa ga masu zunubi.
To the sinner.
Zuwa ga masu zunubi.
You are not as free as you think,
Wato ku ba sakakku ba ne kamar yadda kuke tunani,
but you are not beyond hope.
Amma kuma ba ku wuce matsayin bege ba.
Jesus calls you to repentance and faith.
Yesu Kiristi ya kira ku zuwa ga furtawa kuma da bangaskiya.
Your hope, I mean, your life is not beyond hope.
Rayuwanku bai huce bege ba.
And to the believer, number two,
Kuma abu na biye a matsayin masu ba da gaskiya, masu bi.
because we are not only preaching to the sinners, we are preaching even to the believers.
Kuma domin ba wai muna wa iya masu zunubi wa'azi ba ne, muna wa waɗanda masu bayan da gaskiya wa'azi su ma.
What is the application of the word of Christ to the believer here?
Menene alaƙar maganar Yesu da kuma masu bi?
Never forget, never forget what Christ delivered you from.
Kada ku taɓa mantawa, kada ku taɓa mantawa Abin da Kiristi ya kuɓutar ku daga.
If he delivered you from drunkenness,
Idan har ya cece ku da kuɓutar da ku daga cikin shaye-shaye,
don't test it again.
Kada ku sake ɗanɗanawa.
If he delivered you from womanizing,
Idan ya kuɓutar da ku daga zina da fasikanci,
don't say Christ is in me now, I can sleep in the same room with a woman.
Kuma za ka ku ce yanzu Kiristi ya kuɓutar da ni, yanzu zan iya kwana a cikin ɗaki da mace.
Never forget what Christ delivered you from
Kada ku manta da cewa abin da Kiristi ya kuɓutar da ku daga.
and never forget where he took you from.
Kada kuma ku manta daga inda ya tsamo ku.
Walk in freedom
Ku yi tafiya a cikin salama.
and not returning to old chains.
Ku yi tafiya cikin ‘yanci, kada ku dawo cikin bangaskiyar ku ta da.
So that your life will not be like that of a dog returning back to its vomit.
Saboda rayuwarku da kada ta zama kamar ta kare wanda yake komawa zuwa ga amansa.
And to the believer, what is Jesus saying?
Zuwa ga masu bi, mai Yesu ya ce?
In Galatians chapter 5, verse 1.
A cikin Galatiyawa Sura 5 aya 1.
Stand fast, therefore, in the liberty wherewith Christ had made us free.
Ku tsaya daram a cikin yancin da Almasihu ya yantar da mu Da shi.
And the word of God says, "I beseech you, therefore, brethren, be ye steadfast and unmovable."
Magana Allah ta ce, ya na umarce ku ’yan uwa, ku tsaya dakan tsaya, kada ku zama an ture ku.
Don't believe in eternal security. I'm saved forever saved.
Kada ku yarda ga ceto na har abada, na riga na samu ceto, na cetu.
You must be steadfast.
Dole ku tsaya.
You must stand fast in the liberty wherewith Christ had made you free.
Dole ku tsaya dakan tsayawa Daga cikin yancin da Kiristi ya yantas da ku.
As we conclude the signs of believer living under bondage,
Kamar yadda za mu kammala wato yancin Kiristi zuwa ga waɗanda suke cikin ɗauri,
we want to submit that sin is a cruel master.
Muna so mu miƙa cewa zunubi mugun Ubangiji ne.
How is it a cruel master?
Yaya ya zama mugun Ubangiji?
It binds silently.
Yana ɗaurewa a cikin shiru.
Take note of those words.
Mu lura da wannan manya-manyan maganganu.
Sin will bind you silently,
Zunubi zai iya ɗaure ka shiru,
rule you mercilessly,
daga nan kuma ya yi mulki a kanka sosai,
and destroys you completely.
Sai kuma ya zo ya kashe ka gaba ɗaya.
Take note of that.
Ku lura da wannan.
Don't forget, sin is deceptive.
Kada ku manta, Zunubi yana da ruɗi,
It offers temporal pleasure,
yana ba da jin daɗi na ɗan ƙaramin lokaci,
and the end result is destruction.
Kuma sakamakon shine halaka.
So, as we close this episode,
Kamar yadda muke gama da wannan kan magana,
we want to conclude that sin binds silently.
Muna so mu ce wato zunubi yana kashewa a ɓoye,
It will rule your life, it will rule your life mercilessly
zai kuma yi mulki a rayuwanka sosai,
and destroys you completely.
Ya kuma lalatar da kai gaba ɗaya.
But Jesus Christ came as the liberator of captives.
Amma Yesu Kiristi ya zo shi ga mai ‘yantas da wanda suke cikin ɗauri.
If sin binds,
Idan zunubi yana ɗaurewa, Yesu Kiristi yana ɓarkawa.
Christ breaks. That is why I told you that is hope for you.
Da haka na ce muku akwai bege gare ku.
Sin may bind you, Christ breaks sin, breaks bondage.
Zunubi zai iya ɗaure ku. Kiristi yana kunce ɗauri.
If sin enslaves,
Idan zunubi yana sawa cikin bauta,
Christ set free.
Yesu Kiristi yana kuɓutaswa.
If sin enslaves,
Idan zunubi yana sa cikin ɗauri, Kiristi yana sa mutum ya kuɓuta.
Christ set free. And if the Son sets you free,
Idan ɗan ya cece ka,
you are free indeed.
Ka samu ‘yanci sosai.
I want you to examine your life.
Ina so ka duba rayuwanka.
Where has sin held you captive?
Ina ne zunubi ya ɗaure ka?
What is that bondage in your life that you can no longer help yourself?
Wanne irin ɗaurin ne da ba za ka iya taimakon kanka ba?
Please bow down your head wherever you are and say, "Lord, save me today."
Ka kaskantar da kanka a duka inda kake, ka ce, "Ya Ubangiji, ka taimake ni."
Jesus, I have acknowledged my sin.
Yesu, na gane zunubina.
I come to you for deliverance.
Na zo gare ka domin kuɓutaswa.
And as you call upon him today,
Idan kun kira shi yau,
he will break the yoke of bondage off your neck.
Zai ɓarke ƙodar ɗauri a cikin daga wuyanka.
And you will live in the liberty wherewith you have been given in Christ.
Za ka zauna cikin ‘yancin da aka baka cikin Kiristi.
The Lord bless you.
Allah ya albarkace ku,
Make his word a blessing to your life.
Ya sa maganarsa ta zama albarka gare ku.
Let us pray.
Mu yi addu'a.
Heavenly Father, we want to thank you for this episode. We pray, oh God, that we have declared your word. Your word will penetrate into the heart of our listeners. And even while they are alone meditating, praying, and searching the scripture, let your spirit convict them, O God, in the name of Jesus.
Amen.
We pray as many that are under the total control of the devil. We pray, Spirit of the living God, you will break the yoke of the devil of their neck and shoulders in the name of Jesus.
Amen.
Oh God, we pray that you will give them the grace to live for you and to live with you even in eternity.
Amen. Amen. Amen.
Thank you, Heavenly Father.
Thank you, Lord.
For we believe you have answered our prayer.
Amen.
In Jesus' precious name we pray.
Amen.
Remain blessed.
Ku zauna tare da albarka.
Thank you for listening.
Mun gode domin kun ji mu.
You are blessed.